Algeria ta fara cika alƙawuran da ta ɗauka na samar da manyan ayyuka a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, uwa uba abin da yake da alaƙa da wutar lantarki. Wani babban aiki da aka ƙaddamar a ranar yau. Kamar yadda muka bayyana muku, shugaban ƙasa Janar Darmai Abdulrahman Tchiani zai tafiya ziyarar aiki ta kwana 2 ƙasar Turki domin ganawa da takwaran shi shugaban ƙasar Turki Tayyip Erdogan. Da maraicen yau dai da misalin ƙarfe 2:30 shugaban ƙasar ya ɗarma haramar tahiya, inda ya shirya kai tsaye samu rakiya ta musamman daga kakaki da shugabanni da mambobi da ministoci duk na gwamnatin CNSP. Tahiya ta musamman wadda aka yi mashi rakiya ta musamman wanda shugaban ƙasar ya samu daga ministoci da 'yan majalisu har ma da mambobi na gwamnatin CNSP, a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zan aka jagoranci wannan rakiya. Baya da haka dai, kamar da muka sani, tahiya ce wadda take da muhimmanci sosai ga ƙasar da ci gaban ƙasar, inda aka kwashi wasu daga cikin ministoci wanda ba a bayyana sunansu ba ko kuma wasu ministoci aka ɗauka a zuwa wannan lokaci. Kamar yadda aka bayyana, shugaban zai sauka ƙasar ta Turki idan Allah ya yarda da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 11 na wannan rana, wato 8:30 zuwa ƙarfe 9 idan Allah ya yarda na wannan rana, inda ake sa ran za a gabatar da abubuwan da shugaban ƙasar ya gudanar ko kuma irin tarban da aka yi ma shugaban ƙasar da misalin ƙarfe 9:30 abin da ya sama a ƙasar Turki. To kenan zuwa anjima insha Allah za ku ji mu ɗauke da bayanai da kuma bidiyoyi da hotuna yadda aka tari shugaban ƙasar a ƙasar ta Turki. A nan dai hilin jirgin shugaban ƙasar an mishi wato bankwana ko kuma fatan alkhairi da fatan Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya, a cimma abubuwan da aka yi ƙudurin cimma a wannan ziyara aiki wadda zai kai karo na farko wasu ƙasashe wajen ƙasashen Afirka. Kuma wannan ya nuni da cewa shugaban ƙasar yana shirye ya kowane irin tahiya ko ya ɗauki kowane irin mataki matuƙar abin zai amfani al'ummar ƙasar Nijar domin ci gaban ƙasar Nijar. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙuduri da shugaban ƙasar ya ɗauka. Alhamdulillahi, gashi nan dai yanda Prime Minister Ali Lamin Mohamed Zeine da wasu mambobi na gwamnatin CNSP suka raka shi har zuwa hilin jirgi, inda daga bisani kuma shugaban ƙasar ya ban kwana, aka yi addu'a Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Kamar yadda muke gani, shugaban ƙasa ya shilla zuwa ƙasar Turki karo na farko a ziyarar aiki da yake ƙasashe daban-daban a cikin ƙasashen duniya. Muna fata wannan ziyara ta zamo alkhairi gare shi, ta zamo alkhairi ga ƙasa, ta zamo alkhairi ga ita kanta ƙasar da za a kai ziyara. Shugaban ƙasa yana mana ban kwana da fatan za mu sanya shi addu'a Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Wannan shine fatan mu a matsayin mu na 'yan ƙasa na gari. A ɓangare guda kuma, Firaministan ƙasar Algeria ya ziyarci ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ƙaddamar da wani babban aiki na wutar lantarki wadda aka yi aiki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ya samu tarbe na musamman daga hilin jirgi daga Firaminista Ali Lamin Mohammed Zein, inda daga bisani aka girmama tutar ƙasa a hilin jirgi ko tutocin ƙasashen guda biyu kamar yadda al'adu suka tanada. Ya samu tarbiyya na musamman daga wasu mambobi da kuma wato ministoci na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wani ziyara tashi ta musamman da ya kawo ƙasar Nijar na ƙaddamar da wani babban aiki wanda ƙasar Algeria ta jagoranta a babban birnin ƙasar. Wani aiki da yana da muhimmanci ko haɗin gwiwa ce wadda ake ci gaba da ingantawa tsakanin ƙasashen guda biyu. Haɗin gwiwa na samar da wutar lantarki tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda za mu diba yadda aka ƙaddamar da aikin a hukumance. Daga bisani kuma sun yada zango a wato wurin hutawa ko kuma wurin tattaunawa na filin jirgi kafin daga bisani su ƙarasa cikin wato kai tsaye abin da ya kawo su ko kuma babban aiki ko ƙaddamar da aiki. A kwana tashi alƙawari ya fara cika. Alƙawarin da ƙasar Algeria ta ɗauka na kafa sansanin wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 40, aiki ya tabbata kamar yadda Nigelec ta jagoranci ƙaddamar da aikin da kuma wasu daga cikin mambobi har ma da gwamnan jihar Agadez a matakin koli, firaminista da shi da firaministan ƙasa Algeria Ali Lamin Mohammed Zein. Wannan yana nuni da cewa aikin da aka ɗauka da alƙawuran da ƙasashen guda biyu suka rantaba hannu a watannin da suka gabata, alƙawali mataki bayan mataki sai cika shi ake. A yau dai a babban dandali wanda Firaminista Ali Lamin Mohammed Zein da takwaran shi na ƙasa Algeria suka jagoranta, inda mai girma gwamnan jihar Niamey ya yi magana da sunan shi da sunan al'ummar Niamey da ma Nijar gabaki ɗaya, ya nuna godiyar shi da farin cikin shi bisa wannan gagarumin aiki da aka tabbatar da kammaluwar shi. A ƙasa da watanni 2 da fara shi, an kammala shi zuwa matakin ƙarshe. Ya bayyana farin cikin shi da godiyar shi bisa wannan namijin aiki da aka yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Algeria da kuma shugaban ƙasar Nijar. Aiki ya kammalu kuma an tabbatar da kammala shi wanda al'ummar ƙasar Nijar za su ci more shi. Mai girma gwamnan jihar a Niamey ya bayyana cewa wannan aiki na da muhimmanci ga al'ummar ƙasar Nijar, uwa uba na jihar Niamey.
Samar da wutar lantarki shine alamun ci gaban ƙasa da kuma ɗorewar tattalin arziki a matakin koli. Shi ma Firaministan na ƙasar Algeria ya bayyana farin cikin shi bisa wannan aiki da aka wato tabbatar da kammaluwan shi, kuma ya nuna farin cikin shi bisa yadda ake samun ci gaba da karbuwa da gina dangantaka mai matakin ta matakin ƙarshe tsakanin ƙasar da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ya ce tallafawa shine alama na kyautata alaƙa da kuma kawo ci gaba da sauyi a kowace irin dangantaka. Wannan ya sanya ƙasar Nijar ta zamanto ɗaya daga cikin ƙasashe masu muhimmanci ga alaƙar diplomasiya da kuma raya tattalin arziki, har ma da kyautata alaƙar diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu. Shi ma Firaminista Ali Lamin Muhammad Zin ya bayyana farin cikin shi da godiyar shi bisa jaruman da suka sadaukar da lokacinsu da kuma wanda suka ba da dama aka jagoranci wannan aiki har aka kammala shi. Ya tabbatar da cewa wannan aiki Nijar tana alfahari da shi kuma za ta amfani da shi. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke nuna farin cikin su a duk lokacin da suka samu wani abu na ci gaba. Ya ce dangantakar ƙasashe guda biyu abu ne mai muhimmanci. Daga bisani kuma an karrama Firaministan ƙasa Algeria da lambar girmamawa da lambobi na yabo a matsayin wanda suke da muhimmanci ko suka taka muhimmiyar rawa a wannan alaƙa da kuma ci gaban da aka samu. Wannan lambar yabo alama ce wadda Nijar take karrama wasu jarumai ko kuma jajirtattun mutanen da suka yi abin aiki na a zo a yaba a cikin ƙasar ko kuma a wasu wurare, inda ƙasar Nijar ta karrama su da wannan lambobin girmamawa. Firaminista ya isar da saƙon godiyar shi bisa duk wanda suke da hannu ko suka ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan aiki. Ya ce al'ummar Nijar suna ci gaba da girmama duk wasu abubuwa wanda suke da muhimmanci ga al'ummar ƙasashen guda biyu. Ya ce alaƙar ƙasashen guda biyu tabbas ta ɗauko hanya ta kammaluwa ta kaiwa babban matakin koli inda ya kamata al'ummar ƙasashen duniya su yi koyi da su. Daga bisani kuma jagorori na ƙasar Nijar wanda suka taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da wannan aiki, su ma an yi godiya ta musamman a gare su. Wannan abu yana nuni da ci gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, ina so kamar kingin dukkan 'yan ƙasa yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya bisa wannan ziyara wadda shugaban Benin ya zo ya yi nan Niger. Ziyara ce ta tarihi wadda take yau dukkan 'yan ƙasa ina iya cewa sun yi farin ciki, sun karɓi wannan ziyara kuma sun ƙara jaddada alfaharinsu bisa da suke da ga shi shugaba Tchiani, wanda wannan alaƙa alaƙa ce mai alheri ƙwarai wadda take tare da alheri ƙwarai, musamman ga 'yan kasuwa da kuma ma dukkan, ina iya cewa bisa ma tattalin arzikin ƙasashen namu guda biyu. Abin alfahari ne, abin alheri ne wanda yana da kyau dukkan 'yan Nijar gabaki ɗaya mu yi tsaye da addu'anmu don ganin cewa sanarwar nan ta ƙarshe wadda aka hiddo bayan tattaunawa tsakanin wa'annan shugabanni, Allah ya tabbatar da duk alkhairin da ke da kwai cikinta. Mutane su yi tsaye su kama, su yi tsaye su kama. Ba kullum ba ne ke da mutane, ina iya cewa a bayyane. So da yawa akwai mutane a bayyane ko kuma a ɓoye, a cikin gida ko a waje, waɗanda ba su fata su ga cewa ayyuka na alkhairi, musamman maslaha haka, ta tabbata. Ba su so. Don haka sai mutane sun yi ƙarhinsu tare da kawo ma shi shugaba Tchiani goyon baya kowane lokaci. Mutane sai sun yi ƙarhinsu tare da tsayuwa da addu'a don ganin cewa duk abin da ake so a yi na alkhairi kar su ɓata shi. Bayan ba su kaɗai ba ne, duk abin da za a yi wa'annan, ina iya cewa Turawan yamma, wanda yau shi shugaba Tchiani yake gwagwarmaya da kokowa tare da su don ganin cewa ƙasanmu ta yi tahiya da ƙahon kanta, ba za su so ba. Abokansu cikin gida ba za su so ba.
Waɗanda suke da wani gurin su daban wanda ba ƙasa ba, ba za su so ba. Kenan ni ina nan gida Maraɗi, na ga tun lokacin da aka ba da sanarwar cewa wannan shugaba na Benin zai zo, irin farin ciki da alkhairi da fatan alkhairi bisa fuskokin al'umma. Saboda a yau duk wanda ke cikin garin nan, idan ya ga nan ƙofa 17 ko ya ga wannan gida na OCBN, alamomi ne na alkhairin da ke da kwai cikin wannan alaƙa tamu. Kuma fatanmu ba ma Benin ba, Ubangiji Allah ya sa kamar yadda wannan shugaba na Benin ya zo ya ziyarci Yamai, ya zo nan Yamai, Allah ya sanya gobe mu ga shugaba Tinubu, ko ko shi shugaba Tiani ya je Abuja, ko ko shi shugaba Tinubu ya zo nan Yamai. Alkhairi ne, sulhu, neman gyara dan al'ummar mu ta amfana alkhairi ne. Mu yi tsaye da addu'a. Wannan kokowa wadda shugaba Tiani, shi kokowa ce wadda Djibo Bakary ya fara ta, kokowa ce wadda Tandja ya yi ta, kokowa ce wadda dole ne mu yi tsaye, mu yi duk yanda za mu yi domin ƙasarmu ta yi tafiya da ƙahon kanta, domin mu gada ma bayanmu ƙasa wadda take da mutunci, ƙasa wadda dokokinta da tahiyarta za su kare mutuncinmu da addininmu da al'adodinmu da rayuwarmu. Kullum ina cewa mu bar jin kumya na yi ma shugaba Tiani addu'a, saboda shi ne shugabanmu yau. Wannan addininmu na Musulunci, rayuwarmu, tabi'anmu da tarbiyyarmu, babu kumya yi ma shugaba addu'a. Allah ya tanye shi, musamman bisa wannan gaba wadda muka kawo, in Allah ya yarda za ta kasance alkhairi. Wasu wahalhalun insha Allahu za su kasance tarihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.